الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Ya jama'ar musulmi, kamar yadda masu saurare kusa da nesa kuka ji, na buɗe wannan matsaya ta wa'azin musulunci a kan mumbarin ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, kuma aka gabatar da buɗe ta shekaru 46 da suka gabata. Allah ya ji kan malam, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Allah ya ji kan babban malaminsa na sunna a Sheikh Alhaj Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya ji kan manyan malumanmu na tarbiyyar musulunci wanda suka jaddada addinin musulunci a wannan nahiya, su Sheikh Uthman bin Fodi da ƙaninsa Sheikh Abdullahi Gwandu da sarkin musulmi Muhammadu Bello. Tagammadahumullahu bi rahmatihi.
Amin.
Daidai wannan gurin na gabatar da addu'o'i na fatan Allah ya rahama ya yi jin ƙai ga waɗanda suka yi mana tarbiyya ta addinin musulunci, iyayenmu uwa da uba, malumanmu na musulunci na sunna, jagororinmu na mulki a ƙasa, ƙara ɗagowa daga cibiyar musulunci Mamlakatil Arabiyyatu Su'udiya. Allah duka ya saka wa kowa da alheri.
Amin.
A wannan hamshakiyar jiha, jihar Bauchi, garin Yakubu na Bauchi, ɗaya daga cikin ƙirjin tafiya wajen tajdidin musulunci lokacin jaddada addinin musulunci da Sheikh Uthman bin Fodio ya gabatar. Allah ya ƙara wa jihar Bauchi albarka da alheri. Mun taso a wannan tsari da Allah ya bani ikon tunawa ya kamata mu yi bayan mun wahala da walawalar Turawa da Yahudawa da sunan corona. Aka samu tasgaro, daga bisani muka gane kisisina ce ta kafirai, ta fasikai, ta munafukai, domin sun tunkari abin da ba a iya canja shi, shine rayayye ya sadu da mutuwa. Don Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
To ya ‘yan uwana rayayyu, kar wani ya ji da wai wata rana yanzu a wannan duniyar sai dai labari. Ubangijin da ya mu ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. To me maganin mutuwa? Shaidawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam a zuciyoyinmu da bakunanmu da ayyukanmu a tsawon rayuwa, mu cika da kalmar shahada ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya rayu akan addinin Allah, ya cika yana musulmi mai imani, billahi allazi la ilaha illa huwa, tukuicin da Allah zai mana shine ya shigar da mu aljannarsa. Allah ka shigar da mu aljanna ka ta firdaus da rahamarka. Yace wa inna ma tuwaffawna ujurakum, iyaka wannan rayuwa ta duniya kowa ya zo yi aiki, wa zai biya ladan aikin? Allah ne mai akwai. To iyaka Allah yana cika muku ladaddakin ayyukanku yawmal qiyamati, ranar tashi alkiyama. Kai 'yan duniya hattara, komai daɗin duniya lahira ta fita. Ranar tashi alkiyama aka ce Allah ya yi wa bawa jin ƙai, ya rahama, ya ba shi lada, ya cika mizani, Allah zai sa ma aljanna. Allah kamala wannan dace. Idan fa kiyama ta tsaya, faman zuhziha anin nari, wanda aka nesanta shi daga wuta, wa udkhila aljannata, kuma aljannatu aka shigar da shi gidan aljanna, faqad faz, tabbas ya rabauta. Allah ka rabautar da mu. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya fa ba wata aba bace face dan jin daɗi ne na rudi. To ya jama'a, mu yi fa aiki. Allah a hadisul qudusi ya ce innama hiya a'malukum, iyaka ita duniya ayyukanku ake aunawa, ba wani abu ba. Mala'ikan mutuwa ba zai zo ɗaukan mutuwa ya ce wa na tare da shi, ku sa ma'aunin tsawo ku auna wane ƙafa nawa ko inci nawa. A'a, wani aiki bawa yayi na kaɗaita Allah da ibada lokacin rayuwa? Ayyukanmu ake aunawa. Allah ya ba mu umarni mai aiki nagari, shaidawar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a zuciyoyinmu da bakunanmu da ayyukanmu. Saboda haka wanda ya yarda da wannan kalma, to ya yarda ya zama shi musulmi kenan. Musuluncin kuwa rayuwa ce gaba ɗaya, ba abin da musulunci bai shafa ba. Don wani abin Allah ya ce mu yi, wani abin Allah ya hana mu, ya ce mu nisance shi, kuma Allah bai yarda ba wani musulunci da jahilci ko ya ce nasa musuluncin gargajiya ce. Sake dawo ga hanya Allah, sake gargajiya, sake san rai, sake ƙabilanci, sake nuna haɗama, dawo ilallahi tabaraka wa ta'ala. In ka tashi dawowa kakka yarda a tafi a barka. Fafirru ilallah.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Sabila da haka ya mu mukallafun, wanda Allah ya halitta duniya da lahira ne don mu kaɗaita shi da ibada, to banda sakaci, mu taho mu yi karatun Alƙur'ani da hadisi, mu karanta fiƙihun musulunci, mu san farilla, mu san sunna, mu san mustahabi, min nesa da 'yan duniya marasa ɗa'a, masu karatu ba malami. Innamal ilmu bi ta'allum. Da Allah ya duniya ya wajabta duk abin da za mu bauta masa sai da ilimi.
Sai saukar da littafin da za mu koyi ilimin ciki, shine Alƙur'anul Karim. Inna hadha alqur'ana yahdi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Ubangiji ya ce, inna hadha alqur'ana, tabbas wannan alqur'ani, littafin Allah, zancen Allah, alladhi la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Sai Allah ya nuna alqur'ani ya ce yahdi, yana shiryarwa ne da talikai duka, lillati hiya aqwam, ga hanyar nan da yake ita ce mafi miƙewa ɗoɗar tun daga duniya har gidan aljanna. Alƙur'ani yana cike da alherai ga musulmi, muminai, masu imani, masu gaskiya, masu riƙon amana, masu son junansu don Allah. Yana bayar da labarin faranta rai, wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna salihat. Alqur'ani yana yin albishir ga masu imani. Imanin musulunci daban, imanin Yahudu daban, imanin musulunci daban, imanin Kirista daban, imanin musulunci daban, imanin mushiriki daban. Imani na musulunci, bayan mutum ya faɗa da baki, ransa ya yadda, to akwai aiki. Alladhina ya'maluna salihat, muminai suna da suke aiki na gari. To sai Allah ya ce Alƙur'ani yana albishir ga masu imani wanda suke aiki na gari. Albishir da me? Ya ce anna lahum ajran kabira. Tabbas masu imani, maza da mata, yara da manya, masu riƙe da babban madafar mulki da talakawansu, mazanmu da matanmu, kowa ya riƙe imani da kyau. Anna lahum ajran kabira, lalle masu imani suna da wani irin lada mai girma. Allah ka bamu, shine shiga aljanna da rahamar Ubangijinmu. To kaga, ku duba yadda yau aka taɓe birnin Bauchi saboda kiran musulmi zuwa ga wa'azin musulunci tsantsa akan mambarin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kowa ka dubi fuskarsa, muna cikin fara'a da walwala da jin daɗi da son juna, kuma ba zai rasa dalili da sanadi cewa za mu zo birnin shugaban majalisar malamai, Malam Salihu Suleimanu Ningi.
Allahu akbar.
Malami mai nutsuwa, malami mai gaskiya, malami mai ɗa'a, malami manomi mai aikin yi, wanda ba ɗan tsubbu ba ne, kuma jama'arsa suna saurarensa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Don me? Sai ka bi abika. Mu a ofishinmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ranar da na zo, Allah ya ba mu ƙaƙƙarfar jituwa da mai girma gwamnan jihar Bauchi, gwamna Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, gwamnan Bauchi kuma Ƙauran Bauchi kuma Asiwaju na Katagum. To kaga me yasa? To na ga alaramma ya sa na a gaba, ina so sai na mafasara Asiwaju.
To Yarabawa sun ce mun ma'anarsa shine jagaba.
Allahu akbar.
Jagaban Katagum.
Masha Allah.
Gwamnan Bauchi.
Na'am.
Ranar da muka sadu da shi, na zo na ce masa, ranka ya daɗe, ni fa da ban yi jituwa da kai ba. An ce za ka lalata mana matasa, kana haɗe da 'yan sara suka. Na ce shi yasa har kai ministan Abuja har ka gama ban zo wajen ka ba, kai ma baka zo wajen wa'azinmu a Abuja ba. Ni ka ji dalili na, kai kuma kai kasan naka.
Allahu akbar.
Ya ɗaga kai tsama ya shiru, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar.
Da ya tashi mai da jawabi sai ya ce to ai ka rage wani abu ma.
Na'am.
Ya ce ai cewa ma suke yi ina rabuwa kayuwa na sun kai 10 ko fiye.
Allahu akbar.
Idan na motsa sai zuma ta ta tashi. Ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya suke yi.
Allahu akbar.
Ya ce ni ma ɗan izala ne ɗan uwanku.
Allahu akbar.
Na ce to ai abin da ya sa ka ga na zo, na ce laisal khabaru kal mu'ayyana. Lokacin da ake gaya min maganan nan na kyamaci haɗuwa da kai, kaka bata mana yara da sara suka, sai na ji ka da kunne na a kafafen watsa labarai na rediyo na talabijin kaiwa jama'ar jihar Bauchi bayani, ka ce wanda ya shiga tsarin sara suka da lalata al'umma za ka sa wando kafa ɗaya da shi don baka yadda ba. Sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in.
Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Allah ya yi kira ga masu imani, Allahumma ja'alna minal mu'minin.
Amin.
Waja'al ahlana minal mu'minat.
Amin.
Allah ya kira masu imani, Allah ka sada mu cikin su.
Amin malam.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wanda ba annabi ba ne ya zo muku da wani labari, to sai aya ta nuna wannan fasiki ne ya hau tsini. In kaga sunan fasikanci ya bar shi, to abin da ya zo da shi ɗin gaskiya ne. Amma idan annabi ne, sam'an wada'atan sai mu karɓa, dan annabawa na da nagarta, as-sidqu wal amanatu wat tablighu wal fatana. Dukkan annabin Allah, manzon Allah mai gaskiya ne, kaf cikin su ba makaryaci. Dukkan annabin Allah, manzon Allah mai riƙon amana ne, dukkan su babu mai ha'inci. Dukkan annabin Allah, manzon Allah mai isar da saƙon Allah ne, ba ragi ba daɗi, ba sa ɓoye saƙo.
Tabbas.
Dukkan annabin Allah, manzon Allah zaɓi ne na Allah. Allah baya zaɓar tumun dare.
Kwarai kuwa.
Suna da gangariyar basira, suna da alfaɓana. To amma wanda ba annabi ba, in ja akun fasiqun bi naba'in, idan wanda ba annabi ya zo muku ba da labari, fata bayyano, to ku bincika. Dan me? Gudun an tusibu qauman bi jahalatin, kar ku aukawa mutane ba tare da kun san shiga da fita ta abun ba. In kuka yi haka, fatusbihu, sai ku wayi gari, alama fa'altum nadimin, akan abin da kuka aikata na ɗanyen hukunci kuna ɗan da kun sani. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
To zan zo shugaban majalisar malamai na Bauchi ya ce mana, gwamnan Bauchi, filin da muka tattala tsawon lokaci Ya ce mu kawo guri zai gina mana ƙanƙararren masallaci.
Allahu akbar.
Na ce sai ku nuna masa. Wallahi da aka zo aka nuna masa, ina jin dare da rana, safiya da maraice. Na san dai baya cikin aljanu, amma aiki dare aiki rana.
Allahu akbar.
Sai ya kammala aikin wanda gashi kuna gani.
Aini.
Wa qul i'malu ta tabbata ko bata tabbata ba?
Ta tabbata.
Take sai na canja.
Allahu akbar.
Don me? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce don mutumin da kuka ga ya ƙwallafa ransa a masallaci, ga sallah da ta ansa sunanta, ga karatu, ga gyara masallaci, ga zuwa masallaci, to kumar shaidar yana da imani.
Allahu akbar.
Wanda ya faɗi haka kuma shine as-sadiqul masduqu, manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai na ce to ni na aje makamai na, na yadda da kai dan Allah.
Allahu akbar.
Sai nuna abokan tafiya na, in ji zage-zage. Sai nuna abokan tafiya ta, in ji Kanawa.
Allahu akbar.
Danginmu.
Allahu akbar.
Sai ce kaga wayan nan, ya nuna Sheikh Salihu Suleiman Ningi, ya ce kaga wannan ya bani wahala.
Allahu akbar.
Lokacin kamfen ɗin neman zaɓe, ya ce don ku ai kuna da ɗa'a. Shaida ce ko ba shaida ba ce?
Shaida ce.
To gwamna, ka samu abokin tafiya. Gaskiya ka faɗa yana da ɗa'a, gaskiya ka faɗa yana da gaskiya.
Allahu akbar.
Gaskiya ka faɗa yana da kunya.
Allahu akbar.
In na faɗa yana ɗan majalisar da aka gabatar da ni in ja da ƙarfin Allah a tabbatar da maganan nan, ko ina faɗa abin da ban sani ba ne?
Abin da ka sani.
To Allah ya ƙara wa 'yan majalisar malamai na ƙungiyar Jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna gaskiya da riƙon amana da da'a da biyayya da son juna don Allah.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
To da haka da aka zo corona ta yi ta'adi, ta zo ta cuci mutane. Wai mu mutan Afirka mun musu laifi menene? Suka ce ai baƙaƙe ne, ga su suna kwana akan dukiya, a je a kakkashe su a ɗiba. La mani lima a'ata wala mu'tiya lima mana'a. Wallahi abinda Allah ya bayar ba wanda ya isa ya hana.
Tabbas.
Wallahi abinda Allah bai bayar ba, ba wanda ya isa ya baka abinda Allah bai baka ba.
ما يفتح الله من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
للناس
Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani mai girma, ma yaftahu Allahu linnasi, abin doda Allah ya buɗa linnasi don amfanin mutane ya ba su, min rahmatin, na daga wani tausayi na Allah da jin ƙai na Allah, fala mumsika laha, ba wanda ya sai danƙe. Wane mutum?
وما يمسك.
Wa ma yumsik, abin da Allah ya danƙe ya ce ba za a ba wani ba.
فلا مرسل له من بعده.
Fala mursila lahu min ba'di. Bayan Allah ya riga ya danƙe, wallahi ba mai sako shi ya kwalala ya je samu wannan mutum, ba dama.
هو العزيز الحكيم.
Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi, al-hakim, gwani mai ajiye komai a inda nan ya dace ya ajiye. Saboda haka ya jama'ar mu, ina tuna ranar da a cikin awa 24 da na zo na yin matsaya wajen zaɓe na bana, bayan na wahala har na je na ya umara, ne ta addu'a, Allah ka ɗora mu akan daidai. Ni ba ruwana da wata magana siyasa, APC, PDP, ANPP, kaza kaza, EE. Ni mutum nake dubawa.
Allahu akbar.
Da na zo na gama bincike, sai na tuna muryoyi da suka zagi musulunci ba kunya ba tsoron Allah. Wani arne har yana ce ko mai alfarma sarkin musulmi kuka sa Daga arewacin Najeriya ya zama mataimakin Ahmad Bola Tinubu, sai kun haɗi, in ji arna. Kuma ya ci amfanin gwamnatin Musulunci ta Buhari, har an taɓa bashi sakatare. Ya ce to ai rana ba ta ƙarya. Da na zo na gama bincike, sai na gane Allah ya amsa addu'a. Na fito na ce, Malam Sa'id Hassan Jingir ka zo, Ma Nasiru Abdulmuhyi ka zo, da sauran na kusa da ni a Jos suka fito da safe. Da muka haɗu sai na ce musu, to Allah ya taimake ni, na yi matsaya da daddare, zan je yanzu in faɗa in Allah ya yarda. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya a cikinku, wanda ya ga dama ya bi ni, wanda ya ga dama ya kama gabansa, ba lallai ba dole. Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi an yi haka, Sheikh Sa'id Hassan an yi haka, Bala Yusuf an yi haka. To idan na je na faɗi matsayar tawa, wa na danne wa haƙi? Ban danne ba. To Allah na gode maka. Da aka fito aka cika aka tumbatsa, sai na ce, ya jama'ar musulmi, yanzu muna da ɗan takara musulmi, mataimakin ɗan takarar musulmi, saboda haka ku je mu zaɓi Muslim Muslim.
Allahu Akbar.
An yi haka. To da yake ni ba ɗan siyasar APC ko PDP ko kaza ba ne, sai na ce a jihar Bauchi ku zaɓi Sanata Bala Abdulkadir Ƙauran Bauchi, Jagaban Katagun. Da Bayarabe ne zai faɗa, Asiwajun Katagun. To ni Bahaushe ne, da aka Jagaban Katagun. Siyasarsa da Tinubu ɗaya ce? Na ce Kano, ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Injiniya Abba Kabir Yusuf. Abba Kabir Yusuf.
Kun san yanzu yake biya min. Ni cewa na yi Abba Gida Gida.
Allah shi gafarta.
Haka na faɗa ranar.
Kwarai ko malam.
Wannan dogon layi shi yake biya min yanzu. Haka ne ko ba haka ba? To ya jama'a, yanzu mai girma gwamnan Bauchi, abin da ya yi daga dawo wannan zuwa yau, wallahi zai gagari 'yan duniya da yawa.
Insha Allah.
Don ya raba abin da Muslim Muslim ta bayar na biliyon 5-5, aka fara ba da biyu ko uku ko huɗu, su suka sani. Ya zo ya sai wa'yansu motoci, ya zo ya ƙaddamar har a tasha, ya tashi tsaye wajen tsarin tsaro. Yau ma abin da ya sa kuka ga na canja tsarin, na zo da wuri, kusan tun dare suke aiki. Ya damu da al'ummarsa, ya je ya jajanta game da wa'yanda jahilci da zaman banza da bin bokaye ya sa suka ƙi noma, suka ƙi kiwo, suka koma kidnapping.
Karim.
Suka zo suka yi barazana ga jama'arsa. Ya ce abin da ya shafi ɗan uwana ya shafi ni, shi talaka na ne, ni gwamnansa ne. To la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ganin nan nasa da kuke yi tun safe, yana can yana jajantawa talakawa. Muna son haka ko ba ma so?
Muna so malam.
Da muka biyo za mu shigo Bauchi, gine-gine da abubuwan da na yayata cewa ku zaɓe shi, ya yi sansanin alhazai, wanne ne na faɗa da ka ya yi ko bai yi ba?
Ya yi malam.
Da ni ba ruwana da maganar siyasa, wane kaza, wane kaza, da ni gurin kyau Allah ya ce mu bi.
Gaskiya ne malam.
Kana son ƙuri'ar mu, mu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, i gaskiya, riƙe amana, cika alƙawari.
Zama mai sauƙin kai ga jama'arka, banda kwafe, banda cewa sai ka yi ramuwa ga wanda bai zaɓe ka ba. Ba shi zai baka ba, Allah ne mai baka, Allah kuma ya baka.
Allahu Akbar.
Waye gwamnan Bauchi a yau? Dabara ce ta bashi? Waye bashi? To Allah ya riƙar maka.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaga daraja da taimako.
Amin.
Jama'a, mu Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, tsakaninmu da Allah sai godiya.
Alhamdulillah.
Domin ya ba mu wadatuwar zuci. Kun ga taron nan, a tambaye su gwamna, a tambaye su shugaban ƙasa, da gwamnati ce za ta tara, in ta dinga fitar da kuɗi kan mutum ya yarda ya zo, to sai ta kashe sama da miliyan 20. Haka ne ko ba haka ba? To ni nawa na baku?
Ko naira mala. Da'a kawai.
To mu zaman duniya mun san wata ran lokacin yalwata ne, wata ran abun babu. An taɓa yin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tura a je a nemo dukiya ta haraji a ɗaya daga cikin ƙasashen musulmi, Bahrain. Lokacin su masu bautar wuta ne, 'yan Shi'a ne. To an yarjejeniya da su za su ba da jizya. Ya tura su Abu Ubaida su je su karɓo. Suka je, malam, aka zo da kuɗi. Dama ana fama da rashi da yunwa da rama, amma musulmai sahabai da yake sun san Allah, ba su ɗora wa wani dodo ba, ba su ɗora wa wani maye ba dan ba maya, ba su ɗora wa wani jeka da nisa ba, don su muminai ne, musulmi, sun san Allah. To ka san talaka akan labari. Da daddare sahabbai duk sun ji labarin Abu Ubaida ya dawo da kuɗi, aka cika masallaci da asuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga jama'a ko ta ina, ya yi murmushi. Da ya tashi ya zo zai musu huɗuba. Don shi shugaba, kar ka zama kurman shugaba, bakawa talakawa bayani, ka musu maganar da za ta kwantar musu da hankali. Ba a son shugaba mai katobara. Da ya zo sai Annabi ya nuna cewa ku yi burin samun alheri, ku yi farin ciki, gwamnati ta samu kuɗi.
Allahu Akbar.
Sai ce, "Wallahi mal faqru akhsha alaikum."
Allahu Akbar.
Yace ina rantsuwa da girman Allah, ya ku al'ummar musulmi, in dai kuna kan musuluncin, ni ba talauci nake je muku tsoro ba. Inna ma akhsha alaikum an tubsada alaikum ad-dunya kama busidat ala man kana qablakum fatanafasuha. Yace ni abin da nake je muku tsoro, kar a sako muku dukiya komai maya-maya kamar yadda aka taɓa shimfiɗawa wanda suka yi zaman duniya komai maya-maya na kuɗi, fatanafasuha, sai suka bar Allah, suka kama gogoriyan samun kuɗi, samun makami, samun mata, samun gidaje na bacci mai katsewa a duniya. Ko baccin duniya wata mutum ba dole ya tashi ba.
Dole.
Wanda duniya yaya za a yi? Wata ran aka samu kunama in ta harbi ango sai ya kuka a gaban amarya in rago ne. A ina? A duniya. Ya ce sai wayancan suka yi gogoriyan tara dukiya, fa halakathum, sai kuɗin ya halakar da su. To ko na je muku tsoron ka ai muku shimfiɗar dukiya, fatanafasuha, ku je ku yi gogoriyan neman abin duniya, kama tanafasuha, kaman wa'yan da wa'yancan suka yi, fata halakakum, balle ta kai ga ta halaka ku kuma, kama ahalakathum, kama yadda ta halakar da su wancan na daɗin. Da haka Allah ya rufa mana asiri. Jama'atu Izalatul Biɗa Da dan kuɗi muke abin, da taron nan bai yiwu ba.
Ainihin kuwa malam.
Ku tambaye masu 'yan gwaɓaɓan motoci kamar na waɗannan, ku ji kuɗin mai daga da zuwa nan rak. Amma ga Malam Abdulsalam daga birni, daga Jibiya, Kebbi State, Jega, Kebbi State. To imani shi yake aiki mai ban mamaki.
Kwarai kuwa malam.
A ina musulunci gawanta musuluncinsa ya ƙare, sai idan masara ba za ta yi tsada ba ya bi Allah, idan masara ta yi tsada ya bar Allah, yana zagin gwamnatin mai ci. Akwai mai arzuta bawa banda Allah? Dan Allah kada masara ta raba bawa da Allah.
Insha Allah malam.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mai ba mu rai sai Allah.
Tabbas.
Ba mai karɓar rai sai Allah.
Tabbas.
Ba mai arzutawa sai Allah. Ba mai talautarwa sai Allah. Wallahi tallahi maye ƙarya ne.
Allahu akbar.
Da maye gaskiya ne a taron nan, da mayu sun yi dafifi.
Kwarai kuwa malam.
To ko mayu ina ɓata muku sana'a, idan maye gaskiya ne ku cinye ni.
Allahu akbar.
Kun gani?
Allahu akbar.
Kun gani?
Allahu akbar.
Ba su da iko. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.